Wannan shine bidiyon wata baiwa Allah da ya ja cece kuce a halin yanzu. Wasu na ganin gaskiya ta faɗa, wasu kuma suna ganin cewa bai kamata ta fito ma ta wannan maganar ba.
Mu 'yan Najeriya, munafincin mu yayi yawa, wallahi tallahi. Munafincin mu yayi yawa, wallahi tallahi. Mun dora yakin Israel da Iran akan mu. Mun dora free Palestine akan mu. Duk da dai it is a good thing to support Palestine. Nobody is against we supporting Palestine or Iran da suke wannan yakin nasu. Amma yanzu influencers, bloggers, za ku ce mana ba ku ga me yake faruwa a Benue State ba? Ba ku ga me yake faruwa a Benue State? Ba ku ga yadda ake kashe mutane ba, ake kashe ƙananan yara? More than 200 souls were lost. Amma kaf media nan, only few people posted abin da ya faru a wannan Benue State din. Amma da Indian plane crash ya faru, ko ina, ko ina a bloggers, ko ina a blogs, Instagram, TikTok, everywhere is on the blogs, because we are related to Kareena Kapoor, right? We are Shah Rukh Khan's and Jiko.
Tabbas abin da yake faruwa a Benue State sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin magana da ake, an yi kisan kiyashi wa al'umma, babu ƙarami babu babba. Ana magana kuma sama da mutum kusan 200. Ta ɓangaren ita kuma wannan baiwa Allah, gani take bai kamata a ce wai 'yan Najeriya su shiru akan wannan abin da ke faruwa ba. Biyo bayan bayananta da na sa muku na farko, kamar yadda kuka ji, inda wasu suka yi mata ca akan cewa ba haka ya kamata a ce ta fito ta ba. Ta fito ta complain ɗinta, no need sai ta ce wai su wani munafukai ne ko kuma makamancin haka. Even though bata kama suna ba, amma dai hakan yana nuni da kamar akwai lauje cikin naɗi a bayananta. Wani ma ta ce lokacin da ake kashe 'yan arewa, Katsina, Borno da dai sauran state da ke arewacin Najeriya, an ganta ta fito ta yi magana? Ko sai akan wannan watakila ko abin ya shafe ta yasa ta fahimci ɗacin abin. Ala ayyalin dai gaskiya ɗaya ita ake yi wa aiki, ba wai ɗan adam ba. A ƙarshe dai, me ra'ayin ku tattare da bayanan wannan baiwa Allah? Sannan ko me za ku ce tattare da abin da yake ci gaba da faruwa a Najeriya na ta'addanci? Ubangiji Allah kamar zaman lafiya.